Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin za mu tattauna al'amuran yau da kullum ne, musamman ma abin da ya shafi rashin tsaro da yake ta ainihin ƙara wanzuwa a wannan ƙasa tamu a yankin arewacin Najeriya. Hakan ya sa muka gayyato Malam Yusha'u Albani, mai fassara akan al'amura na yau da kullum. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barka da shigowa. Malam Yusha'u Albani, idan muka duba yadda al'amura suke wakana a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman ma yankin arewa, za mu ga abubuwa suna ta ƙara ta'azzara, musamman ma rashin tsaro, inda aka shiga jihar Kebbi aka ɗauke ɗalibai, sannan bayan wasu ‘yan kwanaki ƙalilan kuma aka shiga Niger, su ma aka sake haka. To waɗannan dai al'umma, waɗannan abubuwa suna ta sa al'umma kowa yana tofa albarkacin bakin shi cewa rashin tsaron nan ya yi kaɗan. Kuma abun ma waɗansu suna danganta shi da siyasa, waɗansu suna ganin kamar da gangan ne gwamnati take shawo matsalan wannan saboda ya shafi yanki ne na arewa, da dai irin dangogin batutuka irin waɗannan. To ku ne masu yin fashin baƙi akan abubuwa da ke faruwa a ainihin ƙasa. Mene ne kuke ganin ya kawo wannan ainihin rashin tsaron da yake ta ƙara ta'azzara, musamman ma a wannan yankuna namu, wanda yake ɗazu-ɗazu, in na ce ɗazu-ɗazu Hausa ne, shi ma jami'in soja wanda yake ya kai matakin ƙololuwa a aikin soja aka mishi kisan gilla ma zan ce, tare da abun wanda yake duk wannan abubuwa wanda ke ba abu ne mai kyau ji ba, ba abu ne kuma mai kyan gani ba.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, ka kawo wai babban magana.
Ɗan sanda ya ga gawan soja.
Ɗan sanda ya ga gawan soja. Ka kawo wato issue wanda yake mai sarƙaƙƙiya kuma mai wahalan warwarewa.
To.
Ƙwarai sosai.
To fa.
Domin a cikin muƙaddaman da ka yi, ka ce mene ne ya sabbaba wannan abun har aka zo halin da ake ciki. To gaskiya abubuwan da suka sabbaba wannan abu suna da dama, amma babba major daga ciki. Dole ba za a, in wani issue ya zo, dole a ɗauko tarihin ya aka yi ne har wannan abu ya zo ya zama ya faɗaɗa, har ya zama ya wuce gona da iri. Ina son mutane su fahimci wannan magana da za mu yi, ko wannan shiri da muke yi, su fahimta na su saurare mu kuma su fahimce mu fahimta mai kyau. Domin Allah na cewa kada ba ka son maƙiyinka, don ba ka ƙaunar maƙiyinka ka ƙi masa adalci. I'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi ne mafi kusa da tsoron Allah. To, duk abun da za ka ji an ce dai na waɗannan abubuwa dai sai an dangana shi da Fulani. Ba Fulani ne kaɗai suke wannan abun ba, amma asali sai an dangana abun daga Fulani. Ko da akwai wasu ƙabilu da suke yi, to su Fulanin su ne majority ake danganta abun da shi.
A na yanzu kenan da muke magana.
Na'am?
Na ce a na yanzu kenan da muke magana, tunda kuma muna magana ne akan yankin arewa.
Ƙwarai sosai.
Shi yasa ake danganta, kake ba da wannan misali.
Yawwa. Ka ga Fulanin nan da kake gani, ko mutum yana so ko baya so, su aka fara zalunta. Dalili shi ne, ita gwamnatin ƙasar nan, kamar yadda wani program nake ga muke magana cewar ba a gwaninta a Najeriya. Duk abin da za ka yi, kai kaffa kaffa. Fulanin nan su aka fara zalunta.
Bafulatani bai san wani abu ba a duniya in ba wannan kiwon shanun ba. Ita ce dukiyarsa. In ka ga Bafulatani ya ɗauki saniya, bijimin saniya ya je ya saida, to ya zama dole ne za a yi biki na aure ko wani abu wanda ya zama dole. Amma Bafulatani ba zai ɗauki saniya, babban saniya ya je saida ta. To sai ya zamana cewar tun daga rikicin manoma da makiyaya, sai aka cusa wani abu a ciki. Sai ya zamana cewar idan Bafulatani ya je ya ɓarna, yaran Fulani da ke kiwo suka je yaran suka yi ɓarna, ɓarnan nan ba zai wuce 50,000 ba. Ana kaiwa wurin 'yan sanda, sai abubuwa a samu ɓata garin 'yan sanda sai su faɗaɗa abubuwan. Daga nan su ci abin da za su ci, a ce a kai kotu. Alƙali shi kuma akwai gurɓatattun alƙalai, ba duka ba. Su kuma su ba su nasu, ba da gudunmawa, su ƙara buɗe abin. Sai a ce abin da bai wuce 50,000 ba, a sa Bafulatani tilas a tilasta shi sai ya je ya sai da shanu kaman biyar.
Bayan a can ka ba da misalin ba ƙaramin abu ne zai sa Bafulatani ya ɗauki Saniya ɗaya, yau kuma ga shi wani abu ya kawo wanda har sai ya ɗauki guda biyar.
saniya ɗaya. Guda biyar.
Domin ya fitar da kanshi a cikin wani matsala.
Yawwa. Da mugayen sarakuna, da mugayen jami'an tsaro, da mugayen alƙalai. Don cikin jami'an tsaro akwai bara gurbi, cikin alƙalan ma akwai bara gurbi, cikin sarakunan ma akwai bara gurbi.
Wato in na fuskance ka, a kowane yanayi na jama'a akwai na kirki, Banza.
akwai na banza. To sai a haɗa kai da 'yan sanda bara gurbi da sarakuna na wannan area bara gurbi da alƙalai na wannan, sai a haɗa baki gaba ɗaya. Bafulatanin nan abin da asali bai wuce 50,000 ba, sai ya zo a yi ta faɗaɗa abu har ya zo ya sai da shanu biyar. Haka ake yi, aka yi long time ago. Akwai Ali Kwara, ka san shi. Mutum ko bai san Ali Kwara in person ba.
Amma ya rasu ko?
Ya rasu, amma yana jin yadda yake kama ɓarayi da sauransu. Ali Kwara ya ce ya fi shekara 20 yana wannan aiki. Idan ma an kama ɓarayi, su bara gurbin alƙalai sai su sako su. To irin waɗannan abubuwan da shi Ali Kwara ya yi ta ɗawainiya, ya yi ta gwagwarmaya wajen sama da shekara 20 yana wannan abu, shi yake ba da waɗannan labarurruka ka ji nake faɗa. To daga nan abu ya faɗaɗa, sai ya zama da cewar an maida abin business. Mun ce business, wataƙila wanda ba su jin Turanci, kasuwanci. Kuma kasuwancin ya zama ya faɗaɗa. To kar da in kai ka da nisa, a irin wannan system, yanayin tsarin, haka aka yi ta kwashe shanun Fulani tsakanin jami'an tsaro bara gurbi da sarakuna bara gurbi da alƙalai bara gurbi. Haka aka mai da abin business, aka yi ta gaba ɗaya Fulani aka talauta su. Sai ya zama da cewar kai shanun da yau daman su, shanunsu ma ya zo ya ƙare. Da shanunsu ya zo ya ƙare, aka shiga ma ana musu fyaɗe, matansu ko kuma 'ya'yansu da sauransu. Kai har ya zama da cewar ma Fulanin sun zama ba su da komai. Daga nan su ma Fulanin a cikin ana cin wannan yanayin aka koya musu bindiga. Bafulatani ba sanda ya iya yake riƙa ba, to wallahi koya masa bindiga aka yi.
To ya koya mishi?
To su waɗanda suke yin abubuwan, wanda suke son abubuwan su faɗaɗa, su suka koya musu bindiga. Daga nan suka yi grouping ɗin kansu, su waɗanda wancan an kwashe mai shanu, yana da shanu nagge wajen sama da 100, yanzu babu ko ɗaya. Wancan na da nagge sama da 100, ba ko ɗaya. Wancan na da nagge kusan 100, ba ko ɗaya. Wancan na da nagge 60, ba ɗaya. Haka dai group group dai, daidai ƙarfin mutum, duk sun zama zero, babu komai.
Suka yi grouping kansu. To da nan ne fa aka samu asalin masu satan shanu. Sai suka ko ba ɗaukan mutane suke ba, ba kashe mutane suke ba, sai dai su ma sun yi grouping, sai su je su sace shanun mutane.
Tunda an sace musu, su ma bari su je.
Kuma sai su je su sace.
Rama Mugunta da mugunta ke.
Good. Sai su je su fara satan shanu, su ma suka fara satan shanu. Ana haka ana ma matan su fyaɗe. Abun yana ɓata mutum ne, a gaban shi za a danne 'yar shi a yi zina da ita, ko kuma ƙanwan shi, something like that. Haka ake ta yi long time ago. An ɗau dogon lokaci ana wannan abubuwa. Shi yasa aka ce kar ka sake. Shata a waƙan shi ya ce wa an sake ɗan zaki ya girma. To ɗan zaki dama in ya girma, to ai kaga kuma tankwasa shi zai yi wahala. To abin da yana expanding, yana ta faɗaɗa tun daga wajejen su Niger. Kasan Niger sun boundary da Abuja. Daga nan area aka faɗa kafin ma fa na Zamfara a zo ga Zamfara. To daga baya abin ya ta generating har ya tafi Zamfara. Abu ya buwaya, ba dama, duka shanun mutane wanda suke noma a su wayannan yaran suka zo suna kwashewa. Hakanan bayan in sun samu ma daga cikin ƴan uwansu ma Fulani, in sun samu wasu ma za su kwashe. Kan mai uwa da wabi ne. Haka ake ta wannan abubuwa har aka zo a nan Zamfara aka yi grouping 'yan sa kai. Gwamnati tana da laifi, babban laifi.
Me laifinta?
Saboda me? Lokacin da abun ya fara generating a Zamfara, manoma suna da shanu da suke aikin gona, duk an kwakwashe. Sai ya zama na cewar sai za su shiga cikin wani yanayi, sai suka yi grouping kansu, suka fitar da wasu 'yan sa kai. Ita gwamnati ya kamata ta ɗau mataki tun farko, sai ta yi banza da mutane, ta ɗauki mataki ba. Idan gwamnati ta ɗauki mataki, me wasu 'yan sa kai ne to za su zo su yi wani abu?
Tunda su gwamnati suna da nasu ƙwararru, horarru.
To me ma da ma'anar Yawwa, to me amfanin jami'an tsaron a ƙasa?
jami'an tsaro.
Ba shine idan wani abu ya taso, ɓangaren 'yan sanda su yi nasu aikin 'yan sanda? Da ba a ma cika da ba a ma ɗauko wani civil defense, wani wane ne, wani wane ne, a za a ɗauko a yi combination security akan wa ko wani bakin aikin shi. 'Yan sanda dai su da suke hulɗa da mutane, su ne kullum suke wannan aikin ɗin. Sai ya zama gwamnati to bata ba su umarni ba, bata ɗauki abin ta tsara da muhimmanci ba. To ya za a yi? Shine abu ya zo ya lalace. Wayannan 'yan Zamfara suka fitar da 'yan sa kai. Wayan sa kai ɗin na Hausawa ne, don irin abubuwan da aka yi musu, an kwakwashe musu shanunsu na noma da sauran abubuwa da sauransu, dabbobi, ƙananan dabbobi an kwashe. Kai, har kaji ya zama a Zamfara da wuya ka ga kaji haka suna yawo, duk an kwashe. To saboda haka suka tsara 'yan sa kai suka sa, sai ya zama na cewar duk wani Bahulatanin da ya zo fa sai a ɗauki mataki. Farko wani Bahulatani ya zo kasuwa, kuma babba ne, ina nufin babba kamar yana da sarauta kenan, aka danne shi yanda ake danne ragon layya a Saboda ba na gaya ma halin da 'ya'yan Fulani ne suke ba.
Me yayi?
Su kuma dalilin fa wannan talauta sun da aka yi, duk abin da ake nan, gwamnatin ƙasar nan bata ɗau mataki ba, ta yi biris ta bar abun hakan nan. Ka gani? To sai aka sa gaba ya shiga tsakanin Hausawa da su Fulani. Duk inda aka ga Bahulatani sai a danne shi. Su kuma Hausawa suna jin haushin an talauta su su ma. To aikin waye na saita abu?
Aikin gwamnati.
Aikin gwamnati. Tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi ba su ɗau matakin da ya kamata su ɗauka tun asali ba.
Haƙƙinsu ne su kare dukiya da rayukan al'ummarsu.
Da mutuncinsu. To ba su yi haka ba. Sai aka bar wasu wai 'yan sa kai. To ya za a yi a ciki? Ya zama gwamnati biyu kenan a ƙasa. To wannan shine genesis na problem ɗin da ya jawo wannan abun kenan. To saboda haka daga nan sai ya zama na cewar ba a shiri kenan. Su Fulani su je su haɗa 'yan uwansu su yi gayya na wurare daban-daban, a haɗu a yi gayya a je a farma su Hausawa.
Da dukiyansu. Haka fa shikenan abun ya kama, shine far aka zo halin da ake ciki a yau.
Abin ya zama ruwan dare.
Abin ya zo ya zama ruwan dare. Wannan ɓangaren masu Fulani da ake zargi kenan a nan. Alhamdulillah, lokacin da mai gida tsohon shugaban ƙasa, Allah ya ji ƙanshi, Muhammadu Buhari, first tenure, farkon mulkin shi, BBC sun yi program, suka ce an kira manya masana, an kira IG, shugaban 'yan sanda na wannan lokaci, bai zo ba, amma ya turo wani commissioner of police, yana jin wajen wata jiha da can in between jihar Nasarawa lokacin nan da Benue, ana abubuwa, ana kamar an ma ce an hana ma Fulani shiga wuraren su yi abin nan. To, da manyan masana aka yi wannan program one hour. Da ni aka fara program ɗin, da ni aka ƙare.
Kana kallo?
Ai wani lungu ma na je na shiga.
Don kar ka samu kar ka yi missing wani point.
Kan samu wani Yawwa. To, kowa dai, shi commissioner of police da ya representing ɗin IG ya kawo bayanuka masu kyau, ya yi bayani, da sauran masana 'yan boko sun yi bayani da masu sharhi. Amma a lokacin a Birnin Gwari akwai ana abubuwan ba kyau, sai ya zama na cewar wani ya kira waya daga Birnin Gwari, ana tattauna da shi, ya ce akwai wani gari, gunduma ne, babban gari ne, ya ce mahara sun kai 950, kowa da bindiga. Ƙaramar bindiga ita ce AK. Kasan AK akwai 47, akwai 49, akwai ma wanda ta sha gaban haka. Ya ce sun kawo takarda za su zo wannan garin, ba a kula ba. Kana ji?
Wato ɗan ta'adda misali ya kai takarda cewa za mu kawo muku farmaki.
Ƙwarai.
Kamar yadda da can muna yara za mu ji ana cewa wai armed robbers sun kai takarda gidan wani cewa za mu zo gidan. Muna yara muna ɗan jin Ikon Allah.
Haka. To, bayan kusan bayan kwana 2 sai gashi sun zo. Ina ji in ban manta ba, ran na uku sai gashi sun zo, suka kewaye gunduman nan. Shi da yake magana ya ce mahara sun kai 950.
Shi wa ke magana?
Shi ɗan wurin, ɗan Birnin Gwari a wancan lokacin.
Wanda yake
A BBC yake gayawa.
Eh, shi yana Ba da labarin.
wakilin BBC. Yawwa. To, sai ya ce sun zo sun yi abin da duk za su yi, sun yi. Amma ya ce wasu da kayan soja, wasu kuma da jallabiya fara da rigan soja a kai, waɗansu kuma da ɗamara irin na soja. Amma ya ji suna wani yare kamar irin yaren wurin ɓangaren Maiduguri. Ya ce to, daga nan suka yi abin da za su yi. Daga nan Kaduna sai aka aiko a tura jami'an tsaro. Sojoji ne suka tafi, in ban manta ba, sojoji da suka je dab da magariba suka isa gurin tare da 'yan bangan nan Kaduna aka je. Sai sojojin suka ce, to bari mu ji action ɗin wa'yancan. Sojojin su suka fara harba irin nasu don su ji action wa'yancan. Da wa'yancan suka harba nasu, sai sojojin suka ce mu tattara mu koma Kaduna mu sake shiri. Sai 'yan banga suka ce, mu ba maza ba ne? Suka ce, to ai ko ba ku san makami ba.
Wato sun ji karan babban kayan aiki ne wa'yancan.
Kayan aiki. Suka ce mu koma Kaduna, mu bar gurin nan mu koma Kaduna mu sake shiri. To shine suka sake suka dawo Kaduna. To kaga abin ya ta'azzara a wannan lokaci. To, point ɗin da nake son kawo, cikin shugabannin sarakunan Najeriya masu jagoranci, akwai wani babba a cikinsu, kusan overall ne. Ya ce shi a da aka zo kan shi
A BBC.
Da BBC suka tambaye shi, yaya aka yi wannan abu, me asali, ya za a yi a shawo kan wannan abu? Ya ce to gaskiya yana kiran mai girma tsohon shugaban, mai girma shugaban ƙasa Buhari, lokacin ya shi ke mulki.
Wannan abun Buhari ya ɗauki matakin shi cikin gaggawa. Idan ba haka ba, abun nan zai zo ya gagari ƙasa gaba ɗaya. Ya ce kuma Buhari ya kama duk harɗo harɗon nan, ya kakkama su, saboda sun san da yawansu, sun san wasu abubuwa da ke faruwa. Ba duka abin da ya faɗa zan faɗa ba.
Wanda da ya ji shirin ya ji shirin.
Yawwa. In ma kana inkari, ka je website na BBC. Is it true? Abinda Albani ne yake faɗa gaskiya ne? Ba Albani ne ya tsara ba, BBC ne. Ya ce to ya kama su, ya tuhume su, ya su zanna su ya san meye mafita a cikin wannan al'amari, saboda su ne shugabanni. Masu ba Buhari shawara sai suka ce kawai sharri ake yi ma Fulani. Mun sani waɗansu na sa rigan Fulani su je su yi wannan, amma dai tunda an danganta abu abin su, wayannan su ne shugabanni, to a sa. Saboda ya kawo bayani, ya ce daga cikin 'ya'yan manyan ma akwai waɗanda suka bijire suke wannan abu. Kuma yaran da suka yi ƙarfi da suka yi grouping, idan ka zo, in suka zo za su ce ko ka ga nagge yawan shanun da zaka ba su, ko yawan kuɗin da zaka ba su, ko kuma ka sa ɗanka a ciki shi ma ya shiga ciki.
Su ƙara ƙarfi kenan.
Ye. To kaga wayannan abubuwa ba wannan shugaba na Fulani a wannan lokacin, ai ba kowa ne zai iya faɗan gaskiya ba. Ya faɗi gaskiya, ya yi abin da ya kamata a yi. It's not too late. Yanzu ma ba a makara ba.
Za a iya gyara.
Ba a yi makara ba. Shi shugaban ƙasa ya nemi manya-manyan su Miyetti Allah, su wane ne, council head, su wane ne, duk dai manyan da suke shugabanci na Fulani, ya neme su su zanna, me mafita da za a samu.
Wayansu kamar da kake wannan magana, kana bibiyan comment, sharhi kenan a social media, wayansu za su ga kamar wannan abubuwan duk da gangan ne ake yi domin a sa Arewa ta ruguje.
To muna zuwa kan nan.
Okay, to.
Ya neme su su zanna, me mafita. Ina mamakin mutane. Wallahi bakin bindiga ba shi zai wannan magana, wannan aiki ba shi zai gama da wannan abin.
Ra'ayinka kenan in
Na gaya maka haka yake a tsarin duniya.
In na fuskanci ra'ayinka yana so ya ɗan zo daidai da abin da Dr. Gumi yake faɗa kenan.
So zai iya zama haka. Bakin bindiga shi kadai ba zai maganin wannan abin.
Me zai magani?
Yawwa, kaga dukkan wani fitina da yaƙe-yaƙe da ka sani na duniya, a ƙarshe Mexico fa sun fi shekara, 'yan ta'adda sun fi shekara 30 suna kashe mutane, suna ta'addanci. Amma at the end, a ƙarshe ai zama aka yi a tebur. Kuma duk wani yaƙi da ka sani na duniya, a ƙarshe a tebur yake. Ga yaƙin Ukraine yanzu a ƙarshe gashi nan.
Shi ma haka ne.
Shi ma gashi nan ana so a zanna a tebur cewar an ragargaza Ukraine gaba ɗaya saboda za su shiga cikin ƙungiyar Turai, zai zama illa ga Rasha. Aka yi ta wannan yaƙi, Rasha ta ragargazar da Ukraine. Yanzu dole Donald Trump, shugaban America, ya dai taimaka a cewar akan a zanna dai a kashe wannan wuta. Yanzu shi shugaban Ukraine ya yarda za a zanna, har ma za a ƙwace wasu yankuna wanda Rasha za ta karɓe a ciki. An yarda dai za a zanna dai a bar yaƙin. Kaga kenan an ragargaza Ukraine, amma kuma dole, kamar yadda nake cewa, duk yaƙin da ake na duniya a ƙarshe ta hanyar sulhu ake gama shi.
Kakan yi bayanai a cikin programs ɗinmu cewa akwai shugabanni na duniya wanda ake ji da su, wanda yake kuma addininsu ba na Musulunci ba ne. Amma idan kai yayi zafi sai su ce, "Kai, bari mu ɗauko littafin Musulmi mu buɗa mu ga menene Allah su ya ce."
Yi ka ce Ƙur'ani kawai.
A'a, misali ai ina magana ne a
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Yau sai su ce bari mu ɗauko littafin Allah Musulmai mu duba me Allah ya ce. Har ka sha ba da misalin wani shugaba.
Tony Blair.
Yau.
Former Prime Minister
Idan kanshi ya caji, ya caji, sai ya ɗauko Ƙur'ani sai ya duba ya ce, kai, idan problem kaza ya faru kaza da makamantansu. So now a cikin littafin na Allah mai suna Alƙur'ani, Allah da bakin shi, kamar yadda ka faɗa maganar sulhu. To shin tunda an ce akwai alkhairi a cikin sulhu, me yasa idan waƴansu suke dinga kawo maganar sulhu? Tunda ko a nan Kaduna akwai wani, meye sunan shi ne, Asadus Sunnah, shi ma ya maganar sulhu, ko a yi sulhu da waƴannan mutane, su ce a ta ya za a yi sulhu da ɗan ta'adda?
Kaza kaza, ai hukuncin ɗan ta'adda kisa ne kawai da makamantansu. To wanda ya yi ɗan ta'addan, ya yi mutanen kirki, ya yi kaza, shine sai ya ce
Yi wa sulhu khair.
Yawwa, to me yasa ba za a bi maganar shi ba, tunda ai ya sa akwai 'yan ta'addan, amma kuma ya ce a sulhu khair kamar yadda kake?
Eh, aya ce.
Wanda yake har a cikin masu sallar, ma'ana musulmai kenan, mu kenan, akwai a cikin mu akwai wanda suka ƙi yarda da wancan magana cewa a zauna a yi sulhu, bayan kuma Qur'ani din ne ya ce a yi sulhu, kuma ya san akwai wa'ancan. Har suka ce, to a ina ne Qur'ani ya ce a yi sulhu da 'yan ta'adda? Tunda shi Qur'ani bai bambanta ba, kawai yayi kaman general word ne kawai.
Ai gaba ɗaya.
Ban sani ba ko general
Haka ne, haka ne, haka ne. Duk wata fitina da ka gani in ta zo haka, wannan ya tankiya, wannan ya tankiya, kaga zai zama kenan za a ci gaba da yi. Sai Allah ya ce wa sulhu khair, a bi hanyar sulhu shine mafi alheri.
A zauna a tebur ke.
Yawwa, a zanna a tebur, a samu bakin zaren, a warware matsalan.
Kawo, kai ka kawo.
Yawwa, to shine. Amma bakin bindiga shi kaɗai baya iya maganin matsala. Wannan gaskiya ne muke faɗa. Ba mu ce a daina yaƙi ba, a'a, amma dai a yi nazari, tunda Allah ya ce wa sulhu khair, sulhun shine mafi alheri. To a yi nazari, a samu manya-manyan shugabanninsu, a yi nazari a kai.
Na yi hira da IBB wata rana da muka je, mun fara magana ne off record, sai na ce mishi menene, nakan ce mishi baba, nake ce mishi, nace menene yasa ka yi tunanin nomadic education tunda kai ne ka ƙirƙiro? So ya yi mun bayanan hasashen abin da zai iya faruwa nan gaba, shi yasa suka abin nan. Kuma gashi da aka zo aka daƙile, sai ga abin nan da yake gaya min shine yake faruwa yanzu.
Ito a matsalan da shi IBB ya ce har ya ƙirƙiro wannan hukuma. To ai matsalar Najeriya, idan wani ya ƙirƙiro wani abu za a ci gaba, wanda za su zo ba za su damu da shi ba, sai su bar shi ya lalace. Ai yanzu gaba ɗaya wannan hukumar ɗin ta kula da harkar Fulani ɗin, ai gaba ɗaya yanzu ba ta wani aiki. Duk an bar abin ya lalace ne. Ka gani? An bar abin ya lalace ne, an buge ka tana, an buge ka tana, ta can gaba da baya, sama da ƙasa. To ai ana so ka mutu ne? Matsalan kenan. To kaga matsalan Najeriya, ya kamata da aka kirkiro wannan, ai zai taimaka ne, abubuwan da yake wani topic ne mai zaman kanshi, amma zai taimaka ta fannoni da yawa. Wannan irin faɗace-faɗacen da duk ba a samu ba, kaga maganar ilimin su, maganar yadda za su ƙara funding, faɗaɗa abubuwan su. Saniya wanda za ta bada bai wuce wannan ta bada abin nan madara bai wuce ɗan kilo abin nan lita 3 ba, za ta bada wajen kusan lita 18 zuwa lita 20 da wani abu. To kaga duk wannan aka tsarin zamani duka da yanzu mun wuce haka. Ka gani? To ba a yi wannan abun ba. To kaga duka waɗannan abubuwan suna daga cikin abu. Fulanin ma in particularly ma kusan an watsar da su ne.
Kaman ba 'yan Najeriya.
Kaman ba 'yan Najeriya ba, kuma su suke ba da kaso, suna ba da kaso mafi tsoka wajen nama da wajen abin madara da sauransu. To duk akwai wa'annan fa matsalolin a ciki. Kuma gwamnatin jihohi da kake gani, su ma suna da irin matsalolinsu. Salisu Umar Salinga, kaga Zamfara da kake gani, matsalan Zamfara wallahi wallahi sai dai addu'a. Don Zamfara ta zama ita ce shalkwata gaba ɗaya na wannan fitina. Wallahi duk gwamnonin da za su zo na Zamfara, kowa da irin matsalan da zai shiga ciki, kowa kuma da irin matsalan da yake fuskanta. Wallahi.
Wato wannan ya gaji wannan, wannan ya gaji.
Yawwa.
Wani gwamna da ya zo ya gada ne a gurin wanda ya tafi.
Yawwa.
Shi ma sai kuma nashi ya karu.
Za ka ga waɗansu suna ma sukan shi Matawalle, ƙaramin minista, kamar yana ɗaure ma 'yan ta'adda gindi. To amma abin da ya kawo haka, irin zaman da aka yi na sulhu, ai an sa zaman yin sulhu. To za ka yi sulhu da mutum akan kai kana ganin gaskiya ne, kuma sai ya zo ya zama na cewar an zo an samu akasi da sauransu. To waɗannan matsaloli duk suna nan yanzu tsakanin gwamnan Zamfara da shi Matawalle, ‘yan mabiyansu na kusa da kusa, akwai harsasa fitina da sauransu. Kaji nan dai abubuwa iri daban. Allah dai shi ya san mai gaskiya, amma dai wannan abun kawai Da a ci gaba da addu'a ne Allah ya kawo mana mafita a ciki. Za mu dawo ɓangaren Boko Haram.
Kafin mu je ga Boko Haram, bari mu, masu kallon, bari mu shi wannan sako, mu dawo alabashi sai mu shiga wancan ɓangare. Ga wannan sako.